Inda shugaban ƙasa mai ci yanzu Muhammadu Bazoum ya yi kira da shugaban ƙasar Turkiyya, inda wayar tasu ta yi tsawo har da ta kai an ka tattauna akan maganar tsaro. Inda shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya nemi buƙatar da ƙasar Turkiyya da shugaban ƙasar Turkiyya sai da mai makamai. Inda makamai kamar da na wanda ake kira a turance kenan, inda kuma motoci masu sulke masu sarrafa kansu da kuma sauran makamai na yaƙi da ta'addanci. Inda ƙasar Nijar ke da buƙatar waɗannan makamai da a gaggauce, da kuma shugaban ƙasar Turkiyya a nan take ya amince, inda ya ce ba shakka shi ma yana goyon bayan ƙasar Nijar da yadda take jajircewa wajen ta ga ta tsare ƙasar ta da 'yan ta'adda. Inda ya ce kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba kayan za su shigo a ƙasar Nijar. Masu sauraron mu, kar ku manta da yawan subscribe da like da comment kuma na tambayoyin ra'ayoyinku. Inda an gaba za mu kawo muku bidiyo na wani shugaban jam'iyya na tarayya wanda ya turo mana wannan bayani, wanda ya turo mana hada bidiyon na wannan rahoto wanda lakanci sayan makaman da shugaban ƙasar Nijar ya yi Muhammadu Bazoum da su na ƙasar Turkiyya, inda sun kai wa ga da ga inda sun ka gama shirya bayanan yadda za a kawo kayan a ƙasar Nijar. Yanzu masu sauraron mu, za ku ga bidiyon. Kar ku manta da yawan subscribe na a sha sauraro lafiya. Ta ku ce tashar Abubakar Manu TV.
Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya tattauna ta wayar tarho da shugaban Nijar Mohamed Bazoum. A cewar sanarwar da ofishin sadarwa ya fitar, an tattauna dangantakar Turkiyya da Nijar da kuma batutuwan da suka shafi yankin a yayin tattaunawar. Da yake tabbatar da cewa yana mai da hankali sosai kan dangantaka da Nijar, shugaba Erdogan ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa Nijar za ta ci gaba da haɗa kai wajen yaƙi da ƙungiyar ta'addanci. Ya jajantawa shugaban ƙasar akan waɗanda suka rasa rayukansu a harin da aka kai a Nijar a ranar Talata. Ya kuma ce Turkiyya na goyon bayan ƙoƙarin Nijar na yaƙi da ta'addanci. Shugaba Erdogan ya ce jirgi maras matuƙi samfarin TBD, jirgin na Horus da motocin sulke da Nijar za ta saya daga Turkiyya za su ƙara ma sojoji da.